Abincinmu da muke ci gabaki ɗayansu magungunan cututtukanmu ne. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Yanzu wani sai ce, "Yanzu to ya nake aiko muna cin abincin namu, gashi nan masara, shinkafa, kuɓewa da dai sauransu yau da gobe, to me yasa ba mu yi jinya ba, mu yi wannan ba, ba mu yi lafiya ba? Ai wani zai iya wannan tambaya ko? To kana baka cin su ne a tsarin abinci, a tsarin magani, kana cin su ne a tsarin abinci. Sannan na biyu su kuma waɗansu an musu shishigi. Yanzu misali, bari ba ku misali guda ɗaya ta inda ake wa abincin da muke ci shishigi yadda bare ba da wato magungunan da ake buƙata ba. Ka san da cewa masara tana maganin prostate, tana maganin ciwon koda? Masara wannan, wallahi masara tana maganin ciwon koda, tana magani, tana markaɗe tsakuwar koda. Garin masara wannan fa, ku je ku gwada, mun sha bayarwa, ban san iya mutane da muka bawa ba. Musamman jar masara. Jar masara, kusa akwai ja aiko, ita ta fi tara sinadaran. To baraka samu cikakkun waɗannan sinadaran ba sai da waɗansu sharuɗa kamar haka. Na farko, masarar in an zo noma ta ya kasance takin gargajiya, takin asali, natural fertilizer aka amfani da shi. Domin fertilizer wannan, taki wannan na zamani, yana depleting ɗin waɗansu minerals da vitamins da ke cikin masarar. Yanzu ko abu, duk abun da aka noma shi da takin gargajiya kawai, babu feshi, babu takin zamani, ba komai, wannan kuma an masa haka, ko ɗanɗanonsu da ƙamshinsu ba ɗaya ba ne. Ɗanɗanonsu da ƙamshinsu ba ɗaya ba ne. Akwai, ina noma a cikin lambuna na, ina noma karkashi da rani, da ke ina amfani da kashin shanu ne a lambun kawai. Idan na yanko na kawo wa'yansu, akwai wani dattijo na kawo masa, ya ce wallahi rabonsu da ya sha miyar karkashi irin wannan, ya ce tun yana saurayi. Saboda yauƙinta da yadda take ƙamshi da garɗinta, ba irin wannan karkashin da ake ci yanzu ba ne. Na ce ban dalilin taki ne. To saboda haka kada a sa taki na zamani, kada a yi feshi, kada a sa maganin feshi. Sannan idan aka samu masarar kuma, wato kada a surfa ta. Wannan ɓawon, wannan fiber ɗin yana ɗauke da mafi yawan minerals a jikinta da vitamins a jiki suke. Minerals da vitamins a jikin masarar. Wannan idan aka surfa aka kawo ta gida ka ci, ka ci sitaci. Sitaci muke ci. Duk waɗannan mafi yawan abubuwan da suke da tasiri a jikin masarar suna wannan dusar. Me yasa in aka ba wa shanu sai ga sun ginu? Waɗannan sinadaran ne. Jiƙa ta za a yi. Idan aka a wanke ta a jiƙa, sai a shanya ta ta bushe. Kar a kai ta injin. Niƙan injin ma yana akwai abun da yake ragewa. A daka ta dakan hannu ana tankaɗewa. Ka gane? Sai ka ebi cokali guda. Musamman ma ka ƙara ka sa mata habbatu sauda, garin habba. Garin habba shi kuma yana da tasiri guda, yana ingiza kowane magani akan aikinsa. Ya ingiza shi, ya ziga shi ya aiki yadda ya kamata. Kamar yadda ake cewa adjuvant a kimiyyar zamani, pharmacology suna cewa adjuvant, an adjuvant drug shine wanda zai taimaka wa magani ya aikinsa sama da yadda ya kamata, sama da ƙarfinsa kai. To habbatu sauda, sai ka sa mata habbatu sauda, ka gauraya garin, sai ka ɗauki teaspoon, tablespoon, sai ka sa a cikin ruwan zafi, sai ka sha kafin karyawa. Ka gane? Kafin abincin rana da awa guda, kafin abincin dare da awa guda, da mai kidney stone, da mai kidney problem, ka gane, da mai prostate enlargement. Wannan satar amsa, don Allah ku jarraba don ku ƙaryata ni. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.